الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta kafar yada bayanai, muna turo wannan karatu ne daga masallacin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe. Yau 12 ne ga watan, yau 13 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin suratul Araf, kuma muna kan aya ta wato 155, a kanta za mu tashi. Jiya mun tsaya ne akan aya ta 154, lokacin da Annabi Musa ya dawo ya samu kansa cikin fushi, kuma wato Allah Tabaraka wa ta'ala daga baya nuna mana cewa Annabi Musa ya samu nutsuwa daga wannan fushi da ya samu. Abin da ya fusata Annabi Musa shine bayan ya tafi miƙaci da Ubangiji, sai aka samu wani wanda ake kira Musan Samiri, ya tara wasu kayan ado da wasu kayan aro na mundaye, wanda kuma ya ƙera kaman mutum mutumin ɗan maraƙi, ya bar cikinsa da kogo, ya danki ƙasa ya zuba a ciki, idan iska ta hura cikinsa sai ya yi ƙara. Sai yake cewa mutanen Annabi Musa da Annabi Musa ya tafi ya bari ya ɗora Haruna khalifanci, yake cewa wannan shine Allahn Musa kuma shine Allahnku. Musan ya tafi yake neman wani Allah a can, wannan shine Allahnku. Don haka ya zamanto idan ya ƙara kawai sai su rawa a gefensa. Wannan fushin ya sa Annabi Musa saboda fusata ya watsar da allunan da suke hannunsa, ya jifa da su, domin ya ga al'umma ta halaka kuma ta ɓata. Wanda a cikin wannan akwai shiriyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin allunan da shiriya. Lokacin da Annabi Musa ya samu nutsuwa, ya karɓi waɗannan al'amura kuma ya yi addu'a ta musamman akan ɗan uwansa wato Haruna, cewa Allah ya gafarta masa ya kuma gafarta ma ɗan uwansa. Idan Allah bai musu haka ba, za su zamanto cikin bata. To za mu ɗora akan Annabi Musa ya zaɓi wasu mutane, wanda wasu malaman suka ce matsala ce ta sake afkuwa na zaɓin waɗannan mutane. Tunda yanzu ya tafi ya gana da Allah, an ba shi alluna na hukunce-hukunce, an jarrabi mutanensa, yanzu ya dawo ga abin da ya samu. Wata maganar tana cewa yanzu sanadiyar zaɓen mutanen nan, an zaɓi mutum 70 ne daga cikinsu saboda su je su ji abin da Allah zai yi bayani akan wata rai da aka kashe cikin dare. Kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa a suratul Baqara, wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha, lokacin da ku mutanen Annabi Musa ko ka kashe rai, fadara'tum fiha, sai zamanto ana tunkuɗe ɗayaniyar laifi a cikin sha'anin kisan. Wannan ya ce kai ne, wannan ma in ya ɗauki laifin sai ya maka ma wancan, fadara'tum fiha, kowa bai yadda ya karɓi laifi ba. Shikenan wasu malaman suka ce wannan shine da sanadiyar a zaɓi wasu daga ciki a yi tafiyar nan da su, shi Allah zai fitar da hukunci in an je gurinsa. Shine wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, Allah zai fitar abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Dan haka aka zaɓi wasu mutane. Kuma abin da ya kawo kisan, malaman tafsiri sun bi sun bi akan harka ce ta kuɗi, wadda wani yana son kuɗi ne, akwai danginsa cikin wannan tafiyar, shi ma yana ciki.
Don haka yaya za a yi ya kashe wannan ɗan uwan, ya ɗauke wannan jakar kuɗin, kuma ya yi da'awar abu ya shi diya? Kaga laifin yana da yawa, kuma burinsa abu biyu ne: ya kashe a ɗauki ya samu kuɗin da yake tafiya da su na guzuri, sannan kuma zai ja gawar ya kai ta ga wanda yake gaba da shi, sai ya ajiye ta kusa da shi, da safe sai ya da'awar shi ya kashe masa dan a biya shi diya. Wannan kaga sharri biyu kenan, kuma abin da suka ce wasu malaman kenan ya faru. Don haka ya kashe shi, ya ɗauke jakar kuɗinsa ya saka a cikin kayansa, ya kuma ja shi cikin duhun dare, ya je ya kwantar da gawar a jikin wani yana bacci. Sai da safe ya ce to ga wanda ya kashe masa ɗan uwa, na ga Annabi Musa ya hukunci a biya diya. Rinto kenan. Shi yasa duk abin da za a yi dai a irin wannan zamanin, ba abin da da ba a yi shi ba. Wallahi komai da ka sani. Za ta wannan corona din, in gaskiya ce gaskiya ne, in ba gaskiya ba ne duk Allah zai fito da shi. Wallahu mukhrijun ne wallahi ma kuntum taktumuna, abin da kuke ɓoye wannan duk Allah zai fito da shi. Abin ma tausayi ne wallahi a ce dai wannan abun ba za a tsaya a yi shi akan gaskiya ba. Wallahi abin tausayi ne, tunda abu ne wanda ya shafi addini, ya shafi lafiyar mutane, ya shafi rayuka. Idan aka sa masa ƙarya a ciki, to Allah zai fitar. Mu muna tsammanin ma ba da daɗewa ba, hasashen da muke ma Ubangiji zai bayyanar da gaskiya ba da daɗewa ba. Duk wani wanda zai kulla wani kumbiya kumbiyar ƙarya, to yayi tsammanin Allah zai tona asiri kuma zai fitar da gaskiyar al'amari. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Kuma duk akan kuɗi aka yi wancan al'amarin. Ya kashe ɗan uwan, ya ɗauki gawar ya jata, ya je ya ajiye. Da safe ya ce ga abin da ya faru, yana ta neman ɗan uwansa bai same shi ba, sai ya zo ya same shi, ga shi nan, ga wanda ya kashe shi nan. Saboda haka wanda ya tashi ya ce shi ma ba shi ya kashe ba. Kaga qataltum nafsan, an kashe rai, amma faddara'atun, ana jujjuyawa, wannan ya ce shi ne, wannan ya ce ba shi ba ne. Tunda ana buƙatar shaida ta wanda aka kashe, a samu waye ya kashe shi, to sai Annabi Musa ya ce a zaɓi mutane 70, zai jagorance su ya tafi wajen Ubangiji, tunda yana ganawa da Allah. Shi Allah zai fitar da wanda ya kashe ran. Wannan shine yanzu ayar da za mu karanta. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce waqtara Musa qaumahu, Annabi Musa ya zaɓa daga cikin mutanensa 70 rajulan, wato mazaje guda 70. An zaɓe su ne limiƙatina, domin su gana da mu, kamar kwatasi kwal ne wato ake yi. Mutum 70 aka zaɓo su rufe baya domin a tafi. To abin da ya faru kwatsam, sai Ubangiji yanzu yake cewa falamma akhadhat umur rajfatu, lokacin da tsawa ta kama su. To me ya faru tsawon nan ta zo? Saboda dole akwai abin da ya faru sannan tsawa ta zo, ba kawai an zaɓi mutum 70 sai kuma Allah ya kawo tsawa duk ta kashe su ba. Mun gaya muku rikici ne ya faru, aka ɗebe su don a tafi. To an je, wato da aka je, kamar yadda Ali ibn Abi Talha yake faɗi a nan, an Ibn Abbas fi tafsiri hadhihi al-aya, Daga ɗan Abbas a fassarar wannan ayar, kana Allahu amarahu an yaktara min qaumihi 70 rajulan. Allah ne da kansa ya ce wa Annabi Musa ya zaɓo mutane guda 70. Fakhtara 70 rajulan, sai ya zaɓi mutum ɗin 70. Fa baraza bihim, ya fito da su dan me? Liyadu'u ko liyadu'u wa rabbahum, domin su yi addu'a su roƙi Allah. Kenan sai a bayyana wannan matsalar. Mutum 70 ɗin nan zaɓaɓɓu ne, ba kasassu ba ne, wato na ƙwarai ne aka zaɓa, tunda cewa aka yi a zaɓo su. Kaga ba za a zaɓo kowa da kowa ba, sai an ga mutanen da suke bin Allah. Fa kana fi ma da'awu Allah, sai kuma gashi cikin abin da suka zo suna faɗa a gurin addu'ar bayan an zaɓo su, sai suna cewa Allahumma a'tina ma lam tu'ti ahadan qablana wala tu'tihi ahadan ba'dana. Wannan wace irin addu'a ce? Ai bai dace ba. To wannan zababbun kenan suka zo suna cewa Allah ka ba mu abin da baka taba ba mu wani ba kafin mu, kuma bayan mu kar ka ba mu wani. Da gani, Allah ka ba mu abin da baka taba ba mu wani ba kafin mu, sannan kuma bayan mu kar a ba mu kowa. Mugunta kenan. Wa kari Allahu zalika min du'aihim, Allah ya ce baya son wannan addu'ar, ba zai karɓe ta ba. Ɗaya kenan daga cikin dalilan da wasu malaman suka ce fa akhadhathumur rajfa, tunda su ma yanzu abin da suka yi kenan, to sai Allah ya turo tsawa ya ce ayi daga daga da su, duk su mutu. Kaga in ana neman addu'a ne yanzu a bayyana hukunci, a fitar da wasu al'amura, a yi abin da duk ya kamata don a bayyana laifin mai laifi, ko a fitar da waɗanda suka yi wancan aibin. To yanzu sun zo suna addu'ar da ba ita aka sa su ba, kuma a cikin addu'ar hadda mugunta, don wannan mugunta ce. Ka ce wai in za a baka, a baka abin da, ko kuma a baka abin da ba a taɓa ba ma wani ba, kuma idan an baka kar a sake ba ma wani, kar a bai ma kowa bayan ka. Wato yanzu ya zama to kai kaɗai ne a duniya. Wannan mugunta ce. Don ko arziki za ka nema, ai shi Allah cewa Allahumma arzuquna, Allah ka azurta mu, kaga ba kai kaɗai ba ne. Balle ma hasali in Allah ya ɗauki wani abu ya baka bai ba ma kowa ba, to fitina aka baka. Dan haka gara kai addu'ar Allah ya ba ma kowa ka huta. In ya zama to a cikin al'umma kai kaɗai ne mai arziki, to wahala za ka ta sha, saboda kai za a yi ta roƙa. So gara kai addu'ar Allah ya yalwata arzikin ya baka ya ba mu wancan, kowa sai ya fita daga sha'aninka, kai je kai ta cin naka, ya fi maka sauƙi da ka zo ka ce kar a ba ma kowa, sai ka shiga cikin damuwa. To wannan muguntar da suka shirya, fa akhadhathumur rajfa, sai tsawa ta kama su. A wata ruwayar kuma cewa aka yi ba wannan addu'ar ba ne, da Musa ya zo ya gana da Allah, tunda su dukansu 70 ɗin nan ba mai zuwa ya ji maganar Allah. Annabi Musa ne zababben Ubangiji, wa kallama Allah Musa taklima, shine kadai zai magana da Allah. To yayi magana da Ubangiji, sai ya sauko ya musu bayani, sai suka ce a'a, ba maganar bayani ba ne, ba zai wakilta su ko ya gaya musu bayanin da ya je da Allah ba, ai ya je ya yi magana ne da Allah ko? Ya ce musu eh. Suka ce to abin da Allah ya gaya maka ba za mu yarda da shi ba, tunda ka je gurinsa ka nuna mana shi, ka nuna mana shi. Arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah a fili mu gan shi, sannan ya faɗa sai mu ji abin da wato ka gaya mana yayi daidai da abin da ka faɗa. Wannan maganar ta fusata Ubangiji, ita ma wasu malamai suka ce a kanta ne fa akhazat umur rajfa, sai tsawa ta kama su ta halaka. Shikenan sai aka halakar da su. To yanzu abin da kuma ya kamata yanzu kowa ma mai hankali ko mai sauraro ya yi tambaya a kai shine, mutum 70 aka zaɓo kuma aka zo da su kuma suka yi ɓamɓarma a wajen Ubangiji, Allah ya fusata sai ya kashe su. To kai da ka zaɓo mutum 70, in akan mutuwar rai ɗaya ne, Aka kashe 70, yanzu me za ka je ka faɗa? Ana neman yadda za a gane ran mutum ɗaya, ka zaɓo mutum 70, ka zo kam an kashe su. To idan yanzu ka je ka, me za ka ma gaya musu? Yanzu 71 kenan sun mutu. To yanzu ya za a yi? To shi yasa sai Allah ya koma ga Ubangiji. Qala rabb, sai Annabi Musa ya koma ga Ubangiji. Qala, sai ce, rabbi, ya Ubangiji na, law ita da ka ga dama, a halaktahum, da sai ka halakar da su, min qablu, tun kafin mu zo. A can muna tsaye da su sai a kashe su a can, wa iyaya, kai har ma da ni, duk mu zamanto ba wani rayayye. Da hakan ya mana, da hakan kai mana shikenan tun kafin mu zo. A tuhlikuna, ya Allah, zaka halakar da mu, bima fa'ala sufaha'u minna, da abin da wawaye a cikin mu suka aikata. Wannan akwai wauta a ciki ko? In hiya, ai ita ba komai bace wannan abun da ta faru, illa fitnatuka, jarrabawa ce irin taka, dillu biha man tasha'u, kuma da ita in ka ga dama za ka batar da wanda ka ga dama. Saboda yanzu in ya koma ya gaya musu mutum 70 ɗin nan fa da muka je, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, kuma Allah ya kashe su. To wannan jarrabawa ce, za ka jarrabi wanda ka ga dama da ita, saboda daga nan masu surutu za su ci gaba da surutu. An kashe mutum ɗaya, ya ɗabi mutum 70 ya je ya kashe su, yanzu ya dawo yana cewa mutane kaza da kaza da kaza. Kaga ai fitina ce, tudillu biha man tasha'u, wanda kaga dama ya bata da ita zai bata. Wa tahdi man tasha, kuma za wannan fitina za ta iya shiryar, zaka shiryar da wanda kaga dama ya shirya. Shi wanda Allah ya sa masa imani zai yadda kaddara ce daga wajen Ubangiji, haka Allah ya ga dama kuma hakan yayi. Anta waliyuna, kai ne majibincin al'amarinmu ya Allah. Faghfir lana, ka gafarta mana. Warhamna, kai mana afuwa, ka yafe mana. Wa anta khairul ghafirin, kai ne fiyayyen masu yin gafara. Annabi Musa ya ci gaba da addu'a, waktub lana. Na'am.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء.
Na'am.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, Annabi Musa ya ci gaba da addu'a, waktub lana, wato ka wajabta ko ka rubuta a gare mu. An gane? Wato ka abin nan, ka rubuta mu cikin, ka rubuta a gare mu, fi hadhihi dunya, a wannan duniya din, hasanatan, ka babu abu mai kyau, wa fil akhirati, wato haka nan kuma a cikin lahira. Ai aujabna lana wa asbatna lana fihi ma hasana, ka wajabta, ka rubuta, ka tabbatar gare mu cikin wannan duniyar da kuma lahira, ka ba mu abu mai kyau. Wato shine addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Yanzu Annabi Musa ya roki Allah, ya ce inna hudna ilaik, muna tuba, muna tuba gare ka. Ai ma'anarsa shine tubna wa raja'na wa ataina ilaika, mun tuba, mun dawo, mun komo zuwa gare ka. Qala ku Ibnu Abbas, wannan shine ra'ayin Ibnu Abbas na inna hudna. Ma'anarsa shine ai inna tubna wa raja'na wa ataina ilaika, mun tuba, mun dawo gare ka, kuma mun zo domin ka gafarta mana. Wannan shine abin da Ibnu Abbas ya ce, wa Sa'id ibn Jubair wa Mujahid wa Abul Aliya wa Dhahak wa Ibrahim at-Taymi wa Sudi wa Qatada wa ghairu wahid. Mutanen da suka goya baya akan wannan wato suna da yawa akan cewa kalmar huduna ita ce tubna, wato mun tuba zuwa gare ka ya Allah. Inna hudna ilaik.
Wato mu mun tuba zuwa gare ka. Waktub lana fi hadhihi dunya. To wannan addu'a da Annabi Musa alaihi salam yayi, wato da Annabi Musa alaihi salam yayi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan addu'a din kenan. Walala shi da wasu malamai suka ce shine kuma faɗin Allah ya zo a wannan gurin, summa afauna ankum, sannan sai muka yi afuwa akan ku, min ba'da zalika la'allakum tashkuruna, muka yi afuwa a gare ku bayan haka ko kwa gode mana. Kaga kenan Bani Isra'ila irin jarrabawan da Allah ya yi a cikin su iri daban-daban, har ya kai sai da aka musu jarrabawar mutuwa, a kashe su kuma a rayar da su. Summa afauna ankum min ba'di zalik. To sai Allah ya ce qala azabi, Annabi Musa, Allah ya ce wa Annabi Musa, azabi, azabata, usibu bihi, ina samar da ita ne, man asha'u, ga wanda na ga dama. Wa rahmati, amma rahmata, wasi'at kulla shay, ta yalwaci komai. Rahmar Allah ta yalwaci komai. Sai ce fasa aktubuha, da sannu zan rubuta rahamata, lillazina yattaquna, ga waɗannan da suke takawa, suke jin tsoron Allah, wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, wallazina hum, su ne kuma waɗanda, bi ayatina, da ayoyinmu, yu'minuna, suke yin imani. Qala ta'ala mujiban li Musa fi qawlihi, wato Allah yana amsa wa Annabi Musa alaihi salam akan amsar da ya nema ko addu'ar da yayi na cewa wa rahmati wasi'at kulla shay. Malam Ibnu Kasir ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, wannan aya azimatu shumul, wato tana da girman abun da ta tattara. Wannan aya wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci komai. So a nan kowa yayi tsammanin zai samu rahama, saboda rahamar Allah ya ce wasi'at. Shi yasa malai ya ce wannan ayar ayatun azima, ayatun azimatu shumul wal umum, aya ce wata ta tattaro abubuwa masu girma da gamammen abu. Ka kaulihi, kamar faɗin Allah da ya ce ikhbaran an hamalatul arshi. Allah ya faɗi wata magana akan wasu mala'iku da suke ɗauke da al'arshin Allah, wa man haulahu, da wanda suke gefen al'arshin. Mai mala'ikun suke cewa? Mala'ikun cewa suke rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, wato ka yalwaci komai da rahamarka, komai da ka sani akwai rahamar Allah a ciki, komai. Kuma haka nan komai da ilimin Allah. Yanzu mu ɗauki wuta, ai zafi ke gare ta, amma a cikinta akwai rahamar Allah, don wannan hasken rahama ce, kuma wannan zafin da yake dafa maka abinci wata rahama ce, don in babu zafin rahamar ba za ta, abincin ba zai dafu ba. Kaga kenan cikin komai da ka sani akwai rahamar Allah. Shi yasa ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, sannan ya ce rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Wato ya Allah, ka yalwaci komai, ko rahamarka ta yalwaci komai, ko kuma ka yalwaci komai da rahamarka, kamar kenan babu abin da bai samu rahamarka ba, komai ya samu rahamar Allah. Shi yasa malai koro wasu hadisai a nan. قال الإمام أحمد قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا أبي قال حدثنا جريري عن أبي عبد الله قال حدثنا جندب هو ابن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال Allah, wato ya Allah ya daɗe shi yake cewa ja'a arabiyun, wato wani ba ƙauyen Balarabe ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da taguwarsa, ita ce raƙuma. Summa aqalaha, sa'an nan sai mata da baibai. Summa salla khalfa rasulillah, sa'an nan yayi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzon Allah yayi sallah, Ata rahilatahu, sai wannan mutumin ya zo ga wato dabbarsa, fa atlaqa wato iqalaha, sai ya kunce da baibayinta, summa rakibaha, sa'annan sai ya hauta. Da ya hauta, summa nada, sa'annan sai ya kira cikin sauti mai ƙara wanda kowa zai ji, don bayan ya yi sallah kawai ya fito ya haura kuma sa mutane suna nan a wajen manzo Allah an yi sallah a tare. Saboda haka da ya haura kuma sa sai ya daga murya mai ƙarfi, sai ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tushriku fi rahmatina ahadan. Da murya mai madaukakiya ya ce Allah kai min rahama, kai wa Muhammad rahama, kada ka riskar da wani cikin rahamar mu ko mutum ɗaya, duk jama'ar da suka yi sallah a masallacin. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masahabbai, a taqulu da yanzu za ku ce haza adallu an ba'iruhu, shine batacce ko raƙuminsa ne batacce, wanne ne batacce a ciki? Da shi da raƙuminsa yanzu wanne ne ya fi zuwa da wani al'amari na bata? Alam tasma'u ma qala, ba ku ji abin da ya faɗa ba ne? Qalu bala ya rasulullah, mun ji abin da ya faɗa. Sai annabi ya ce laqad hazarta rahmatan wasi'a, ya ce ka tsuke rahamar da take da yalwa, ka tsuke ta a guri ɗaya. Shi yasa yanzu za ka ga wasu mutane su kawai su kaɗai suke matsammanin kansu rahama, sauran duk mutane za su shiga wuta, duk sauran mutane wuta za su shiga. Haka kawai ga addini ne sai ka zo ka tsarkake kanka ka ce naku ne kawai, yan mazhabar ku da yan matafiyar ku su kaɗai ne yan aljanna, sauran mutane ba duk ka kora su wuta. Wallahi baka isa ba, billahi allazi baka isa ba, eh baka isa ba wallahi. Saboda wa rahmati wasi'at kulla shay, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah rahmarsa ta yalwaci komai. Shi yasa annabi ya ce hazarta rahmatan wasi'a, ka tsuke rahmar da Allah ya yalwata ta. Sai annabi ya ce inna Allah azza wa jal, Allah mabuwayi da ɗaukaka, khalaqa mi'ata rahma, Allah ya halicci rahama ɗai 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 har guda 100. Fa anzala rahmatan wahida, amma duk duniya rahama ɗaya Allah ya bata. Yanzu guda 99 duk suna gurin Ubangiji, bai kawo su wannan duniyar ba. Annabi yake gaya masa, ya ce Allah ya halitta rahama 100, amma guda ɗaya ce ya sake a duniya. Duk wannan arzikin da kake kallo, da jin daɗi da ake, da walwala, da wane ne duk da ka sani, wala a cikin rahama guda ɗaya ake. Guda 99 suna wajen Allah. Sai annabi ya ce ya ta'atahu bihal khalq, da ita rahamar guda ɗaya ne bayi suke jin tausayin junansu. Yanzu ka ji tausayi ka ɗauki wani abu ka babu wani, ko ka ciyar da wani, ko ka masa wani abu, duk a cikin guda ɗaya ne wannan tausayin kake samun sa. Ya ta'aqabu biha al-khalqu jinniha ko jinnuha wa insuha, yace aljanintu da mutanensu duk a cikin guda ɗaya suke da wannan tausayin. Wa baha'imuha, da dabbobinsu duk a cikin guda ɗaya suke da wannan tausayin. Wa akhara indahu 99 rahama, ya ajiye rahama guda 99 a gurinsa, ba su shigo wannan duniyar ba, wato sai an je lahira. A taquluna huwa adallu an ba'iruhu, wato shine kenan yafi bata ko raƙuminsa. Wanda ya irin wannan bata ya ce duk rahaman nan guda 100 ma gaba ɗaya kar kowa ya same ta, ai ya fi raƙuminsa bata ko bai fi ba? Wanda zai ce hatta guda ɗaya ma da ta shigo duniya duk gaba ɗaya Allah ya haɗa ta guda 100 ya tattara ta kuma ya ba mu annabi ya ba shi shi kaɗai, sannan duk sauran mutane a ƙyale su kar a ba su rahama. Wannan ai raƙumi ba zai wannan aikin ba ko? Sai dai mai raƙumi. Eh, wannan hadisin rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, amma yana da isnadi mai rauni.
Saboda akwai wani mutum da ake kira Abi Abdullahi al-Jashmi, yana cikin ruwayar masu hadisi, shi kuma yana da 'yar wata matsala tasa a wajen malaman hadisi. Saboda haka shi yasa hadisin ya samu wannan. Ban gane ko? Amma kalmar da kawai ta jawo raunin ita ce kalmar a taquluna. Ma rawin ne shi Abdullahi Jashmi ɗin nan shine ya zo da a taqulun. An gane? Wannan kalmar ita ce kadai ta shigo cikin hadisin, babu ita. Shi yasa aka ba mu hadisin rauni. Amma baƙil hadis in ka cire a taquluna sahih. Malaman hadisi wato wasu irin mutane ne malam waɗanda suke da bibiya da sai an bi keke da keke an gano. Duk sauran hadisin ya inganta, amma abin da ya jawo da cewa da yawa tis'ina rahmatan a taquluna huwa adallu an ba'ir, wannan ita ce kalmar da shi wannan wato da ake kira shi Abdullahi din ya shigo da ita, kuma ake ganin ta cewa bata inganta ba daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane? Wanda shi Abdullahi Jashmi ya fito da ita. Amma malamai suka ce baƙil hadisi sahih, wallahu ta'ala a'lam. Hadisi na biyu akan wannan, وقال الإمام أحمد أيضا قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سليمان عن أبي عثمان عن سلمان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن لله عز وجل 100 رحمة. Lalle Allah a wajensa akwai rahamomi guda 100. Faminha rahmatun yatarahamu biha al-khalq, daga cikinsu ne rahamar da mutane suke tausayin junansu akan halitta. Wa biha ta'atiful wuhush, da irin wannan rahamar ce dabbobin daji suke da tausayi ala auladiha akan ƴaƴansu. Wa akhara 99 ila yawmil qiyamah, sannan Allah ya riƙe guda 99 suna wajensa har sai ranar tashin alkiyama. Wannan hadisin kam sahihi ne, Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, Tabarani ya fitar da shi. Saboda haka hadisi ne ingantacce cewa Allah ya halitta halittu guda, ay rahama guda 100, ya saukar da guda ɗaya a wannan duniya, guda 99 kuma wato ya riƙe su. Hadisi na uku, qala al-Imam Ahmad qala haddathana Affan qala haddathana Hammad an Asim bin Bahdala an Abi Salih an Abi Hurairata anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala lillahi mi'atu rahmah. Allah ya halitta rahama guda 100, 99, 99 duk suna wajensa, waje ala indakum wahida, sai ya sanya muku guda ɗaya tal, ya ce tatarahamuna biha bainal jinni wal insi wa bainal khalqi, fa idza kana yawmal qiyamati dammaha ilayhi. Wato Allah yana da rahama guda 100, amma ya ba ku guda ɗaya ce tal, wadda da ita kuke rahamtar junanku da tausayin junanku, mutanenku da aljanunku. Idan ranar tashin alkiyama ta yi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai haɗe su gaba ɗaya ya ba wa mutane. Wannan hadisin shi ma yana da martabar hasan, da haka hadisi ne wanda yake hasanu. Sannan sai hadisi na huɗu, قال حدثنا عفان حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله 100 رحمة. Wato Allah yana da rahamomi guda 100, fa qusima minha juz'an wahidan bainal khalqi, sai Allah ya raba rahamar guda ɗaya a tsakanin halitta. Fa bihi yatara'amu an-nas wal wahash, da ita ne mutane suke tausayin juna da kuma dabbobinsu. Imam Tabari ya fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Qala al-Hafiz Abu al-Qasim al-Tabarani, shi ma dai ga abin da yake cewa, Yace qala haddathana Muhammad ibn Usman ibn Abi Shayba qala haddathana Ahmad ibn Yunus qala haddathana Sa'd ibn Taylan الشيباني عن حماد بن أبي سلمان عن إبراهيم يتي عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, za ku shiga wato la yadkhulunna aljannata alfajiru fi dinihi. Yace hatta fajiri da yake fajirci a cikin addininsa, in dai ba kafirta yayi ba, ƙarshen sa shiga aljanna zai, saboda rahmati wasi'a, rahmata ta yalwaci komai. Da wannan ne malamai suka ce waccar ayar da waɗannan hadisan, ya ayyuhal ladzina amanu allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe kauda daga rahmar Allah duk yadda kuka kai da kuma wato sabawar. Ba ɗaure maka gindi ake kai sabo ba, amma dai a cikin addini ba a buƙatar ka samu ɗebe ƙauna, akwai buƙatar ka yi kyakkyawan zato. Shi yasa wannan rahamar Allah ya ce fasa aktubuha lillazina yattaqun, sannu zan rubuta ta ga waɗanda suka ji tsoron Allah. An gane, zan wajabtar da samuwarta da ihsani na da kyautatawa, kamar yadda Allah ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah ya wajabta ma Ubangijinku, ya wajabta ma kansa yin tausayi. Allah zai rubuta ta lillazina yattaquna, ga waɗanda suka ji tsoron Allah, suka daina yin shirka, suka daina yin bidi'o'i, suka daina aikata zunubai. Wallazina yu'tu wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wato hatta zakkar kansu da zakkar dukiyarsu duk suna bayarwa. Da kuma Allah ya ce wallazina hum bi ayatina yu'minun, ga waɗanda suka gaskata da ayoyinmu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zan ba su. Muna da lokacin da zai ɗauke mu sauran wannan ayar. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, karanta mu ji.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
نعم.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور.
فالذين
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yattabi'una ar-rasula ko allazina yattabi'una ar-rasula. Wannan kamar wata magana ce sabuwa fil, kamar ba ta cikin waccar magana. Allah Tabaraka wa ta'ala yana maganar Annabi Musa ko? Sai kuma kwatsam yanzu ga labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula, waɗannan da suka bi manzon Allah, annabiyal ummiya, wato nabiyul ummi shine annabin da aka ce an jingina shi da ummiya saboda bai koyi karatu a wurin wani ba. Ma'ana yadda mahaifiya ta haife shi haka Allah ya ilmantar da shi ba tare da darasin kowa ba. Wannan mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce bai tsuguna a gaban kowa ba. Amma kai ba mu'jiza ba ce yanzu a gurinka a ce ka yi karatu baka da malami. A'a, ba ma karatu za ka yi ba, sai dai ka yi surkulle in ba isa. Yawwa. Annabiyal ummi, wato annabin ummi, allazi yajidunahu maktuban indahum, Wannan da suka same shi a rubuce, rubutacce a wajensu, fit taurati, a cikin attaura. Mana kenan mutanen Annabi Musa sun samu sunan annabin a cikin attaura a rubuce, wato a rubuce ga sunansa nan ɓolo-ɓolo cewa zai zo. Wal injil, haka nan ya zo a cikin injila, sunansa maktuban indahu, wato a rubuce a cikin injila da attaura, wanda attaurar da injilan indahum, tana nan a wajensu. Ya'muruhum bil ma'ruf, annabin yana umurtar su da abu mai kyau, shine abin da shari'ar Allah ta ce a yi. Wa yanhahum anil munkar, kuma yana hana su aikata munanan ayyuka. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, sannan annabin yana halatta musu tsarkakan abubuwa. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, kuma yana haramta musu ƙazaman abubuwa, su ne haram waɗanda suke cutar da ɗan adam. Daga nan dai masu usuli suka yi ka'idar cewa alharamu yattabi'ul khabas, duk inda ka samu haram yana komawa ga ƙazamin abin da zai cuci jikin ɗan adam, ko ya cuci hankalinsa, ko ya cuci zuriyarsa, ko ya cuce shi karan kansa, ko ya cuci lafiyarsa. Haramun haka take. Amma ita halal, ko ta gina ɗan adam, ko ta bashi lafiya, ko ta inganta danginsa, ko wani abu mai kama da haka. Wa yada'u anhum israhum, wa yada'u anhum israhum, sannan kuma wannan annabin da ya zo a cikin attaurarsu yana sauƙewa ga barin su israhum, wani tsanani, shine al-isra. Rabbana wala tuhammilna wala tahmil alaina isran, kada ka dora mana tsanani. Shi tsananin a nan ana cewa shine irin hukunce-hukuncen da Allah ya dora akan bani Isra'ila na tsanani, wanda ana cewa in najasa ta taɓa rigarka sai ka yanke, ba ma ba wankewa ba, ko in ta taɓa jikinka sai ka reɗe gurin. Su kaga duk waɗannan ayi hukunci ne masu tsanani. Sannan irin kuma cewa wa alal ladzina hadu harramna alaihim kulli dhi zufur, mun haramta musu dukkan abubuwa ma'abota farce, irin su kaza, irin su agwagwa, irin su zabi, duk mun haramta musu, irin su tsuntsaye tattabaru, duk mun haramta akan bani Isra'ila saboda zaluncin da suka. Wannan hukuncin yana da tsananin gaske da aka. To amma annabi da ya zo, dalilin zuwansa wa yada'u anhum israhum, wannan tsananin sai Allah ya ɗebe musu, aka ce an sauƙaƙe musu. Kaga kenan zuwan annabi rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wal aghlal, da wasu kukumi da baibayu waɗanda Allah ya sa, allati kanat alaihim, wanda ta zamanto a kansu, wasu wahalhalu da suka kasance wato a kansu. Sai Allah ce fallazina amanu, waɗanda suka yi imani bihi, da wannan annabin, wa azzaruhu, suka girmama annabin, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'u nura, suka bi haske, alladhi unzila ma'ahu, hasken da aka saukar a kansa. Wani yana daga cikin lokacin da muka zo fassara ma'iyya, mun ba da shi cewa nurul ladhi unzila ma'ahu ma'anansa shine unzila alaihi. Wato kenan a nan ma'ahu ta zo akan ma'anar ala, wato suka bi hasken da aka saukar akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ula'ika humul muflihun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan su ne waɗanda suka zamanto masu samun rabo. Wannan Allah ya kawo shi, mala ya ce wa hadhihi sifatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce siffar annabi sallallahu alaihi wasallama fi kutubil anbiya'i, wato a cikin littattafan annabawa waɗanda Allah ya ba mu annabawan kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kenan kamar yanzu yana son ya gaya maka wanda duk ya buɗe attaura ta haƙiƙa, to sai ya samu sunan annabi a ciki maktuban, kuma sai ya samu sifar annabi ya zo, zai zo ne da umurni da abu mai kyau, kuma sifar annabi zai hana munanan ayyuka, kuma sifar annabi zai halattar da abubuwa tsarkaka, kuma siffar annabi zai har zo da haramcin abubuwa ƙazamai.
Sannan sifar annabi a cikin Attaura, idan ya zo Allah zai rangwanta tsananin da da aka sa akan Yahudawa na hukunci mai tsanani. Sannan Allah zai warware, daga cikin sifar annabi zai warware wato kukumi da dabaibayu da aka sa. Sannan waɗanda suka yi imani da annabin a cikin Attaura za a ba da labarin sahabbansa kenan annabi, za su girmama annabi, za kuma su taimaki annabi, za su bi kuma alƙur'anin da annabi ya zo da shi. Duk wannan an rubuta a Attaura tun kafin ya zo, hatta sifofin sahabbansa sai da Allah ya faɗa a cikin Attaura. Sifofin sahabban annabi sai da Allah ya ƙirga su a cikin Injila, cewa za su yi imani da annabi, za su girmama annabi matuƙar girmamawa, za su yi biyayya ga alƙur'ani, kuma za su yarda da wannan alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan su ne masu samun babban rabo. Shi yasa a nan ya ce hadhihi sifatu Muhammad, wato wannan ita ce siffar annabi fi kutubil anbiya'i, a cikin littattafan annabawa, wanda yake basharu umamuhum bi bi'sati bi bi'sai, wato aka yi ma al'ummarsa albishir tun kafin Allah ya aiko da annabi. Ma'ana kenan kamar yadda za a ga wata dogon labari wanda ba zai iya ɗaukan mu ba, babu lokacin da za a shigo da wannan labarin a yanzu. Za a ga irin yadda Annabi Musa da ya ga wannan a cikin Attaura ya koma yana ta tambayan Ubangiji akan cewa wannan abin da yake faruwa, ina son ko sifofin da aka faɗa da irin darajar da al'ummar annabi za ta samu. Annabi Musa yake ta roƙon Allah, yake cewa a dawo da wannan abin cikin al'ummata. Bai samu ba, sai ya ce to a mayar da shi ya zama ɗan tawagar bin wannan al'ummar, ya zama to yana ciki. Amma yanzu kai ga ka cikin al'ummar Ludu kake, zina kake, shan giya kake, kana cikin al'ummar ku, cin amana kake, danne haƙƙi kake, zaluntar mutane kake, ƙarya kake yi. Ga Annabi Musa labari kawai ya ji ya gani a Taurarsa a rubuce, akwai annabin da zai zo da waɗannan sifofin da sifofin sahabbai da irin tanadin da aka yi na rahama akan wannan al'ummar. Ya ce ya Allah ka mai da ni cikin wannan al'ummar. Wato kamar annabtarsa yanzu a ɗage ta, shi ma ya zamanto mabiyi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, haka yake so. Amma yau ga wani ana ma maganar annabi yana girgiza kai, yana ganin bai yadda ba, ana karanta masa yana ƙaryatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun rabo. Waɗannan al'umma haka Allah ya rubuta a cikin Attaura, haka ya rubuta a Injila. Annabi Isa ya ba da wannan shaidar, Annabi Musa ya ba da wannan shaidar cewa al'ummar annabi mafificiyar al'umma ce. Ya'ti min ba'dihi ismuhu Ahmad. Akwai wanda zai zo bayansa sunansa Ahmad. Wa ya gaya masa sunansa Ahmad ne in ba a cikin Attaurarsa ya samu ba? Wa ya gaya masa sunansa Muhammad ne in ba a cikin Injilarsa ya samu ba? A cikin Injilarsa ya samu. Allah ya ce yajidunahu maktuban indahum, sun same shi cikin attaurarsu, sun same shi cikin injilarsu, maktuban a rubuce sunansa ƙulo-ƙulo Muhammad zai zo bayan annabi Isa. Haka Allah ya rubuta fi Taurat, haka ya zo a Taura, fil Injil, haka ya zo a cikin Injila. Kuma aikin annabin shine ya ba da umarni da abu mai kyau, ya hana munanan ayyuka, ya halattar da tsarkakan abubuwa, ya zo da haramcin munanan abubuwa, ya ɗauke kukumi da wahalhalu da aka sa a cikin Attaura, ya zamanto al'umma ta samu sauƙi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Za mu ajiye a nan saboda in mun shiga wannan kisar ba za ta karantu ba, kuma za mu gutsure ta. Da haka sai dai haɗuwa ta gaba insha Allah, wato ma ɗora. Wannan sifa ce ta annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Allah ya tabbatar da ita a cikin Attaura da Injila, ko malaman Yahudu sun sani, malaman Nasara sun sani, sai dai su bijire da gangan. Ma ji abin da Allah zai faɗa a nan gaba insha Allah. Muna tawassuli da wannan zama, muna kuma roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana annobar konora, ko konora ake ce mata ko? Na'am? Ok, Allah ka yaye ta, Allah ka zubar da ita, Allah ka kashe ta a wannan duniya, Allah ka ɗebe ta, Allah ka ba mu al'ummar ka lafiya.
Allah muna roƙonka ka ji tausayin mu, kai mana rahama.
Amin.
Allah ka yafe mana zunubanmu.
Amin.
Kurakuranmu da muke aikatawa, Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka karɓi azumin mu. Allah ka karɓi addu'o'in mu.
Amin.
Allah ka karɓi sallolin mu da ruku'an mu da sujjadan mu da duk abin da muke yi.
Amin.
Ubangiji, waɗanda suka rasa suna cikin tsanani, Allah ka ba su.
Amin.
Ka ciyar da mayunwata ya Allah, ka ba su abinci ya Allah, ka rangwanta musu ya Allah.
Amin.
Waɗanda suka rasa, Allah ka ba su.
Amin.
Masu tsanani, Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa musu tsanani.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.